حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah da'iman wa abadan tare da tarin yabo a gare shi da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi, wanda shine 3 ga watan Jumadal Ula na shekara ta 1436 a lissafin hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 22 ga watan biyu a shekara ta 2015 a lissafin da ake kira miladiyya. A ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhaji Sunan Nabawiyya na Malam Ibn Taimiyya, za mu tashi darasinmu na 103 daidai, wanda kuma dama a inda muka tsaya makon da ya wuce muna karanta martanin da Malam Ibn Taymiyya ya fara bayarwa ga Ibn al-Mutahhar al-Hilli dangane da abin da ya shafi wato rayuwar a wannan imami na ƙarshe da suke zaton akwai shi, wato Muhammad ibn al-Hassan al-Askari, wanda suke cewa al-Hassan al-Askari ya haife shi, a yadda ya rayu lokaci mai tsawo a ɓoye ba a gan shi ba, da kuma dai maganganun da shi wannan bawan Allah ya kawo da irin yadda Ibn Taymiyyah ya mayar masa martani. Za mu tashi inda yake cewa wa hadal muntazar ko lam yahsul bihi li ta'ifatihi illa al-intizar liman la ya'ti. Haka ne? Ba sai mun koma wani abu na baya tunda zancen su yaƙin sa ɗaya ne. Maganar dai ita ce cewa wannan bawan Allah an yi shi ma a duniya akwai shi, bai amfanar da masu imani da shi da komai ba. Shi ne abin da ya gaya mana na ƙarshe ko? Domin mutanen da ma ba su yi imani da shi ba, ba su tsira ba, wanda suka yi imani da shi ma ba su tsira ba, domin su wanda suka yi imani da shi ba su ga amfaninsa ba ko a duniya ko a lahira. A duniya dai a matsayinsa na shugaba bai zo ba, ba a gan shi ba, bai ce komai ba, bai umarni ba, bai hani ba, ballantana abi ai samu lada a wurin Ubangiji. A lahira kuma bai amfane su wajen samun lada wajen kusantar Ubangiji ba, wajen kawo musu wata doka daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma ba su yi imani da shi ba, mu kenan baki ɗaya, ba wani abu da ya amfane mu na wannan bawan Allah illa da'awar cewa duk wanda bai imani da shi ba zai haɗu da azaba. To Allah maɗauki ya tsare mu. To sai ce wa hadhal muntazaru, wannan mutumin da ake zaton cewa yana nan har ana jiran dawowarsa, lam yahsul bihi li ta'ifatihi illa al-intizar liman la ya'ti. Babu abin da ya samu ga waɗanda suke yadda da shi, su ta'ifarsa, wato su shi'a kenan, babu abin da suka samu illa lintizar liman la ya'ti, sai kawai jiran wani wanda ba zai zo ba. Addinin nasu an haɗa shi da wannan jiran, jiran kuma musamman na wanda ba zai zo ba, sam sam kwata kwata ba zai zo ba, domin ba a yi shi ba, ba a halicce shi ba, ba a haife shi ba, da ake cewa an haife shi babu shi, wanda ko babu shi ai kaga ba zancen cewa zai zo. Shi yasa suka allaka maganar tasu da maganar jira, ai ta jira, har sun ruwaito riwayoyi da yawa akan maganar jira din, cewa daga cikin manya-manyan abubuwa da suke masu falala a addinin Shi'a shine jiran Mahdi ya zo, domin a ɗauke wa mutum tunanin cewa za a gan shi ko dama akwai shi, kawai ka saurara zai zo, har lada ne na musamman akan wannan. Daga cikin waɗanda suka yi magana akwai dai da'iman wa abadan Muhammad Baqir al-Majlisi a cikin Biharul Anwar ya yi babi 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 har guda abin nan ya kawo a riwaya riwaya kai 77, riwaya har 77 ya kawo a cikin Biharul Anwar na nuna falalar sauraro, ƙarƙashin babin da yake cewa babu fadlin intizaril faraj, babi da ke magana akan falalar sauraron wato a yaye bala'i. Domin abin da suke cewa yaye bala'i shine zuwan shi Mahadi, tunda mun san mun yi magana da a baya akan sharuɗan da suka sa Mahadin ba zai zo ba sai duniya ta lalace. Shi yasa idan duniyar ma bata lalace ba, za su yi ƙoƙarin su jawo mata lalacewar da bala'in, domin sai an samu haka ne zai zo. Ai mun taɓa zancen wani mutumi da ya ce ya yi mafarki, ko ya yi mafarki ya ga imam ɗin Mahadi a mafarki, ya ce masa yaushe zai zo, ya ce ba zai zo ba sai an cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗin farko, a tsaye da daular Shi'a a Iraki. Sharaɗi na biyu kuma, a ga jini a jikin ɗakin Ka'aba. Da kaga kenan ashe idan ana son Mahadin ya zo, to sai an je ɗakin Ka'abar an tada hankali la'alla, sannan sai a sa ran cewa zai zo, tunda daula dai ta Iraki ta riga ta samu. Yanzu abin da ke Iraki, tunda Amerika ta zo ta miƙa Iraki a hannun Shi'a tun 2003 har zuwa yau a hannun Shi'a take. To Allah maɗauki ya kyauta. To shine ya kawo waɗannan falaloli, cewa falalar sauraro da jinkiri da dako na zuwan wato wannan yaye bala'i, wato zuwan Mahdi, a wa madhi shi'ati fi zamanin gaiba, da kuma yaban su 'yan Shi'a a zamanin gaiba, cewa wannan zamanin alghaibatul kubra zamani ne na yabo a gare su, domin a lokacin suke saurarawa. Asalin abin da yasa suka fito da wannan ƙarerayin suka sa a littafansu, dalilin shine an samu wasu da suke ta da'awar akwai shi, akwai shi, akwai shi, kuma suke ta rikici a tsakaninsu. Mun san abin da ya haɗu dama da tufka da warwara iri-iri, kuma mun faɗi wasu daga ciki. A zan zo kuma insha Allah kafin ƙarshen wannan darasin mu ji wasu daga cikin irin waɗannan abubuwan na tufka da warwara dangane da wannan dai mas'alar Mahadi din, mu dan ƙara ci gaba da abin da malamin ya ambata. Yace wa dawamil hasrati wal alam, da kuma dawwamamman nadama da jin takaici da kuma raɗaɗi da damuwa. Wannan shine addinin Shi'a. Kullum a cikin damuwa suke, kullum a baƙin ciki, kullum a cewa an zalunce su, kullum a cewa ana jiran Mahadi ya zo ya kawo zaman lafiya, ya kawo kwanciyar hankali. Wannan kuma da haka addinin yake yaɗuwa, domin idan ba don waɗannan abubuwan ba, ba mai karɓa. Ba wani addini da za a zo ka buɗe littafan ka kawo tallan ga irin aƙidun ka ce mutane za su karɓa. Sai dai a yi wannan dama an zalunci Ahlul Baiti, a yi ta kuka, kuma a ja jahilai su ta ihu suna la'antar mutane. Shi yasa gashi nan a gaba sai ce wa mu'adatil alam, da kuma gaba da duniya. Ba zai yiwu ba a yi addinin shi a ba gaba. In kana zare gaban nan, to addinin ya rushe, domin in ba shi ba zai yiwu ba. Dole wannan da'awar tazallum, na sha gaya mana wannan da'awar tazallumi da suke yi cewa an zalunci wani, an zalunci wani, an zalunci wani, shine ke sa har abin ya haɓaka, musamman kuma yanzu da malaman su suka ba su damar ƙirƙiro bukukuwa a kowane lokaci. A shekara ɗaya har timetable aka yi wajen biki wajen 110, lokacin kaza, lokacin mutuwar wani, lokacin wani, lokacin wani. Don haka wannan abun shine kawai abin da ke haɗa su, dan ba wani abu ne da ake samun wata falala da wani tsoron Allah da karatun Alkur'ani ta hanyar karatun Musulunci, Ƙur'ani, hadithan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda za a yada wa'azi, duk ba shi ba ne. In ana wa'azi sai dai a yi magana akan tarihi, an yi kaza, an yi kaza, sahabbai sun yi zalunci, sahabbai sun yi kaza. To kaga wannan dole ne ya haifar da gaba. To in ba wannan gabar, addinin babu shi. To sai ce wa du'a alladhi la yastajibuhu Allah, da kuma addu'ar da Allah ba zai karɓa ba. Kullum a ta cewa ajjalallahu farajahu, ajjalallahu farajahu, ajjalallahu farajahu. Yana daga cikin abin da suka sa wa kansu, kamar yadda in an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk musulmi zai ce sallallahu alaihi wasallam, to su kuma ana faɗin sunan Mahdi kowa dole ya ce ajjalallahu farajahu, Allah ya gaggauta mana yayi bala'insa. To kaga wanda ke cikin wanda aka ce imami ne, shine mai tserar da mutane, duniya da lahira a hannunsa take. Wannan duniyar duk abin da mutane suke aikatawa an ce a hannunsa yake. To amma kuma gashi ana ce masa addu'ar Allah ya yi masa bala'i.
Wannan tuka da warwaran ta yi yawa ƙwarai da gaske. Allah ya yi musu a su ɗin gaba ɗaya bala'i, su fahimci addinin Allah wanda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Sai ce li'annahum yad'una lahu bil khuruj, su ne masa addu'ar cewa ya fito, wa zuhur, ya bayyana, min muddati akthar min 450 sana, tun zamanin kimanin shekara 450 yanzu. Wannan a zamanin Ibn Taymiyyah kenan yake faɗin wannan, ko? Mu kuwa zamanin mu shekara nawa yanzu? Rasuwar mahaifinsa shekara ta 260 ya rasu, shi kuma ana cewa shekara 2 kafin rasuwar mahaifin ya ɓuya a cikin wannan kogon. Kaga kenan shekara 260 zuwa yanzu shekara ta nawa muke yanzu? 1436. Kaga shekara 1200 kenan da wani abu ko tsakaninmu da shi yanzu, kuma har yau bai fito ba, ba a ji labarinsa ba, bai ce wa kowa komai ba. Allah bai yaye masa bala'in da Allah ya dora masa din ba. Allah sauƙi. Yace lam yahsul shay'un min hadha, duk a wannan tsawon shekarun babu wani abu da ya faru irin wannan. Thumma inna umara wahidin min almuslimin, sannan kuma rayuwar wani mutum daga cikin musulmi, ba sunan Umar ba ne, umur ne rayuwa. Thumma inna umura wahidin min almuslimin hadhihi almudda, a ce wani mutum daga cikin musulmi ya rayu irin wannan tsawon lokaci din, amrun yu'rafu kadhibuhu, wani lamari ne da aka san ƙaryarsa. Mutum a ce ya shekara 450 daga zuwa zamanin Ibn Taymiyyah kenan zuwa zamanin mu kuma shekara 1200, duk yana nan a cikin rami, duk yana buya a tsorace, yana tsoron azzalumai in ya fito za su kama shi. Ko zulumin wannan tsoron ya isa a ce ya sa masa rashin lafiya ya mutu, ko ba ka ba ne? Wannan tsawon na wannan lokaci, Allah ya subhanahu Allah ya sauƙi. To sai a ce mutum ya rayu irin wannan tsawon lokaci shekara 1000 da wani abu, wani abu ne da an san ƙaryarsa. Bil adati al muttaridati fi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da al'ada wadda take ba ta sabawa, shine ma'ana muttarid, abinda zai shiga kowane babi babu saɓani, shine ma'anan ittiradi. Muttarid abinda baya sabawa, ka'ida ce sananniya, al'ada ce sananniya, ba mai rayuwa shekara 1400 ko da 200 da wani abu a ce yana nan da rai, al'adar rayuwar zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ce min ummati fi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ce fala yu'rafu ahadun, ba a san wani mutum ba wanda wulida fi dinin Islami, an haife shi a cikin addinin musulunci, ma'ana bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabi manzo, wa asha, kuma wannan mutumin a ce ya rayu 120 sana, wani mutum da ya shekara 120 a duniya. A fadlan an hadha al'umur, ballantana wannan shekaru masu yawa ɗin. Wannan dai abin da Malam Ibn Taymiyyah ambata kenan shi ma'anan, a dogaro da kallon wasu hadisai da kuma la'alla abubuwan da ake ambatawa a littafan tarajim na malamai. Kila Malam Ibn Taymiyyah yana ganin ko basu inganta bane, shi yasa yace babu wani mutum daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi har zuwa yau wanda ya taɓa rayuwa shekara 120. La'alla kuma yana nufin waɗanda suka rayu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan zaka bashi wata fassara kuma mai kyau. Amma in ba haka ba, waɗanda suka rayu sama da wannan lokaci ana samun, amma ba galibi ba. Abin da yake galibi shine ƙasa da haka. In ana zancen average rayuwar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kwatanta ta da rayuwar mutanen baya, zamanin Annabi Nuhu, kun ga irin rayuwar da yi, shekara 950 ta wa'azi kawai. Wasu malaman suna ambatar ya yi shekaru fiye da haka. Akwai Malam Abu Hatim Sahal ibn Muhammad ibn Uthman As-Sijistani, ya rasu 248, yana da littafi sunansa Al-Mu'ammarun wal Wasaya. Ya ambaci sunayen mutane ne da suka daɗe a duniya.
To a cikin waɗannan, duk da dai ya taro su kissoshi gaskiya waɗanda isnadin su ba shi da inda za a kai shi, ma'ana akwai hadithai mawdu'ai da yawa da kissoshi da ba su da asali. Zamanin can baya, zamanin shekarun Annabi Adam, shekarun Annabi Nuhu, ya ce Annabi Nuhu ya shekara 2000 ne da wani abu, in ji shi a wancan lissafi ɗin. Ba abin da zai hana haka, inda a zamanin bayan akan yi wannan ɗin. Al'ummar da Allah ya halitta da kafin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sukan zo da girman jiki. In ji ana labarin Adawa da Samudawa da irin girman jikinsu yadda yake. To wannan duk ba ƙarya ba ne, haka ne. Za ka samu mutum a ce tsawonsa a zira'i 100 ko zira'i 80. Zira'i, musan zira'i kamo haka fit, kamar abin nan ya fit ɗaya, a ce kuma faɗinsa zira'i 10, a kusan faɗin kamar girma wani ƙaramin ɗaki haka. Wannan mutum ɗaya ne. Haka nau'in abincin da suke ci a wancan zamani duk irin haka, sukan rayu shekara wani 1000, 2000, akan duk ana samu. Amma Allah subhanahu ta'ala ya sa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ba haka take ba, hatta banu Isra'ila ba haka suke ba. Mun gane wannan? Yawa, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gaba ɗaya wanda aka halice shi daga musulunci ba wanda ya saba kaiwa irin waɗannan shekaru masu yawa, amma ana samun wasu wani adadin ƙasa da haka. Malam Mulla Ali Alqari, ɗaya daga cikin malaman hadithi na mazhabar kuma Hanafiya, a cikin littafinsa Mirqatul Mafatih, sharhin Mishkatul Masabih na Tabrizi, ya kawo da ya zo kan hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda at-Tirmidhi ya rawaito, al-Hakim ma ya rawaito shi, kuma al-Albani ma ya hukunci da cewa sahihi ne. Shi ma al-Hakim ya sahaha shi, al-Imam az-Zahabi ma ya wafaka masa akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa qalla ma yajuzu zalika, ko na'am, yajuzu man yajuzu zalika. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rayuwar al'ummata daga shekara 60 ne zuwa 70, kalla ma za ka samu, ma'ana kaɗan ne adadin da za ka samu sun ƙetare wannan. Akwai lafazin Anas ibn Malik da ya ce a ƙalla abin nan zuwa 80 ba zuwa 70 ba. To an ɗauki wannan ma, to kaɗan za ka samu masu ƙetara 80 ɗin. Malam Albani da ya ruwaito hadithin, a ko in ce kai da ya ambaci hadithin a ɗaya daga cikin littafansa, har yana cewa Malam Ibnu Arafa ya ce wa ana min zalika al, ni ma ina cikin wannan ɗan kaɗan ɗin. Shi ne Malam Albani lokacin shi ma na shekara 84 yake cewa ni ma ina cikin waɗannan 'yan kaɗan ɗin. Kun ga wannan ya nuna ana samun 'yan kaɗan ɗin wanda sukan haura wannan shekaru ɗin. To amma samun shekaru fiye da haka, to shi Malam Mulla Ali Qari ya hakaito shekarun wasu daga cikin magabata, yana cewa abin da muka sani daga sahabbai da kuma a'imma daga cikin, yana nufin malamai manya-manya shahararru, an samu wasu malamai da suka yi shekaru dai da yawa. Yana cewa misali Anas ibn Malik ya shekara 103. Akwai Asma'u binta Abubakar, Asma'u yar gidan Sayyidina Abubakar, ta shekara 100 cif, kuma ana cewa babu haƙorinta ɗaya da ya faɗi, sannan kuma wani abu na hankalinta bai canza ba, gagar da ita, kuma tana fahimtar komai, haƙoranta tas, kuma ta shekara 100. Ana zancen kuma har yanzu irin su Salmanul Farisi. Salmanul Farisi shi an ce ya kai wajen shekara 250. Wani yana cikin agrab wanda abin da aka faɗa, kasancewar idan mutum ya dubi tarihinsa kafin ya musulunta, ga dogon hadisin da aka faɗa na yadda ya musulunta, ya yi kaza, ya yi a matsayinsa na majuse, ya zo ya shigo abin nan Nasara, ya shigo har ya zo Madina, waɗannan shekarun suna da yawa. To kuma bayan zuwan musulunci bai daɗe ba kuma ya rasu. Sannan akwai Hassan ibn Thabit, duk da wannan Mulla Ali Qari ya kawo, yace shi kuma ya rayu shekara 120, ya yi shekara 60 kafin musulunci a jahiliya, ya yi shekara 60 kuma a musulunci. Waɗannan dai kun ga wasu abubuwa nawadir ne. Haka la'alla ko Ibn Taymiyyah yana nufin waɗannan ko ba su inganta ba a nazarinsa, ko kuma wani abun yake nufi dai daban, amma ana samun kaɗan daga cikin mutane wanda sukan haura 120 ɗin. To sai ke cewa wa qad thabata fi sahihi, ya tabbata cikin hadisi ingantacce, Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu qala fi akhir umrihi, cewa a ƙarshen rayuwarsa ya ce: ara'aitakum lailatakum hadhi, kuna ganin daren nan da kuke ciki, wannan daren da kuke ciki, bari in tambaye ku, fa innahu ala ra'si mi'ati sana, mi'ati sana, a ƙarshen shekara 100 daga yau, ma'ana daga wannan daren naku, in aka lissafa shekara 100 masu zuwa, mun gane wannan, ala ra'si mi'ati sanatin minha, ma'ana min hadhihi layla, min haɗin damiri yana komawa kan lailan ne, ma'ana daga wannan daren har zuwa shekara 100 masu zuwa, la yabqa ala wajhi al-ardi mimman huwa al-yawma alaiha ahadu, babu wani mutum wanda yake rayuwa a bayan ƙasar nan wanda zai kai zai wanzu bayan wannan shekara 100 ɗin. Ma'ana in aka lissafa shekara 100 daga daren nan da muke ciki, wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne fi akhir umrihi, a ƙarshen rayuwarsa. To in aka lissafa shekara 100 daga wannan lokaci, babu wani mutum da yake da rai a wannan rana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai shekara 100 kuma ya wuce. Mun fahimci wannan? To shi yasa Annabi, shi yasa Malam Ibn Taymiyyah ya ce tun daga wannan ya nuna sunna ce ta rayuwar mutanen zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ba sa wuce irin wannan a shekaru ɗin, da shi ne a kafa hujja. Wannan hadisi kuma dai ingantacce ne, ba sai mun tsaya maganar isnadinsa ba. Yace faman kana fi dhalika alwaqti lahu sanatun wa nahwuha, to duk mutumin da yake da shekara ɗaya ko makamancin shekara ɗaya a wancan zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi, lam ya'ish akthara min mi'ati sanatin qat'an, to sam sam ba zai ya wuce shekara 100 ba. Domin me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. To kaga idan ka lissafa sahabbai da suka rayu, akwai waɗanda akwai abin nan Abu Tufail Amir ibn Wathila, ko shi ake ambata cewa shi ne a cikin sahabbai ƙarshen rasuwa gaba ɗaya. To zaka ga idan kuma shi ne suke cewa ya rasu shekara 100 bayan ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kaga bai wuce wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ba. Sannan akwai waɗanda kuma za a ce wannan ya shine ƙarshe a mutuwa a Madina, wannan shine ƙarshe a mutuwa a Makka, wannan kuma daban. Amma sahabbai na ƙarshe kamar da malamai suke faɗi, na ƙarshe shine Abu Tufail, shine ƙarshen rasuwa a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bai ƙetare wannan ka'idar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ce ya wuce shekara 100 a duniya ba. To shi malam Ibn Taymiyyah ke amfani da wani ce wa idza kanat al a'maru fi dhalika al asr, in shekaru a wancan zamani la tatajawazu hadha al hadda, ba sa wuce wannan iyakar ta shekara 100, fama ba'dahu min al a'sari, to shekarun da suka biyo bayansa aula ko bayan waɗannan wannan lokuta aula bi zalika, su suka fi cancantar a ce suna yin baya baya maimakon suna karuwa, fil adatil ghalibatil amma, al'ada dai ta galibi, wato general al'ada wadda ta gama gari. Yace fa inna a'mara bani adam, domin kuwa rayukan yan adam fil galibi galibi kullama ta'akhkhara az-zamanu qasurat wa lam tatul, duk lokacin da zamani ya ƙara jinkiri, ma'ana yana tafiya yana tafiya, to rayuwa tana ragewa. Da annabi Adam shekarunsa kun ga da yawa, ko shi ne a lokacin da aka haifi ko aka haifi annabi Dawud. Annabi Adam aka nuna masa shi, ce wannan waye? Aka ce ɗanka ne Dawud. Shekara nawa aka bashi? Aka ce 40. Sai ce a ɗauki 60 ɗinsa a ƙara masa. Wani ya tabbata a hadisi. Shine da mala'ikan mutuwa ya zo ya ce ya haka? Aka ce ai kai alƙawari. Duk wannan ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka shekarun na da daban, na yanzu daban. Mu kuma muna zance ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wani yaro an ce an haife shi, dan gudun azzalimai ya gudu ya buya. Shi kansa wani akwai abin mamaki, yaron da bai hankalci komai ba a ce ya gudu, ko sai dai a ce to iyayensa sun ɓoye shi, to a ɗauki wannan ɗin. Kuma shekara 1200 da wani abu ba a san labarinsa ba, amma kuma in ba kai imani da shi ba kai kafiri ne. Wannan lamarin ba zai yiwu a ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so mu bautawa Allah da wannan irin tunanin wanda Akwai wato irin wannan tunani wanda hankali ba zai iya karɓarsa ba. Allah tsare mu. To mu je dai, sai ke cewa fa inna Nuhan alaihi salam, annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, labitha fi qaumihi alf sanatin illa 50 ama. Ya zauna cikin mutanensa shekara 50,000, 950 kenan ko? Yawwa. Wa Adam asha 1000 sana, annabi Adam shekara 1000, kama sabata zalika fi hadithin sahih. Wannan shine hadithin da nake gaya mana na wato shekara 60 da ya ce a biyo annabi Dawud. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu. Tirmidhi ya rawaito, ya sahaha wannan. Wannan na annabi Nuhu zahirin Alqur'ani ne ko? Labitha fi qaumihi, haka Allah madauke ce. To wani irin labthin ana nufin na da'awa, na wa'azi, ko na rayuwa baki ɗaya? Wannan wajen fassara ne, wasu malaman za su faɗi wannan, wasu su faɗi wannan. To amma na annabi Adam ya zo a wancan hadisi wanda Tirmidhi ya rawaito kuma ya inganta shi, don kada dai ya ci mana lokaci da mun ambace shi. Amma dai mazmunin abun kuru-kuru yake, ba sai mun bi ta kan hadisin ba tunda ba rikici ne akan matsalar haka din ba. Yace fa kana al-umru fi dhalika zamani tawilan, shekaru a wancan zamani dadewa suke, mutum yakan daɗe da shekaru. Kun ga har annabi Ibrahim shekara yana shekara 80 yawa kansa kaciya, ko shekara 80, kaga kaciya fa kenan 80, banda zancen me ya zo ya rayu bayansa, kuma a bayan nan aka haifa masa ko ya haifi annabi Ismail, aka samu kuma Ishaqa. Kaga wannan ya nuna suna dadewa a duniya. Sannan sai fa kana al-umru fi dhalika zamani tawilan, thumma a'maru hadhihi al-ummati ma bayna 60 ila 70. Sannan shekarun wannan al'umma din ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana tsakanin shekaru 60 ne zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu dhalika, yajuzu nan ay yatajawazu, kaɗan ne wanda zai ƙetare wannan, kama thabata zalika fil hadithi sahihi, shi ma kamar yadda ya tabbata a hadithi ingantacce. Wahtijajuhum bi hayatil Khadir, yanzu ya nuna mana a al'adance ba zai yi wannan rayuwar a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum yayi wannan irin shekaru 1000 da wani abu ba. Mu ne muke faɗan wannan 1000 da wani abu, shi a zamaninsa 450 ne tsakaninsa da shi wannan wanda ake cewa shi ne Mahdi din, kuma cewa an same shi. Yace wahtijajuhum, kafa hujjar da su waɗannan mutane suke yi bi hayatil Khadir, da rayuwar annabi Khadir, yace ihtijajun batilun ala batilin, shirme ne akan shirme. Faman alladhi yusallimu lahum baqa al-Khadir, wai farko ma tukuna waye ya yaddar musu, ya gamsu, ya miƙa musu wuya cewa annabi Khadir yana nan har yanzu da rai? Idan ka duba littafai, ban zo mana da Biharul Anwar ba da yake ambata, ai na gaya mana lokacin da muka karanto babi babi daga cikin Biharul Anwar, iya sunayen babi, ya yi magana akan babin da ya tattaro waɗanda suka rayu suka daɗe a duniya, don a nuna mana cewa tun da mun yadda waɗannan sun daɗe a duniya ko, to meye abin mamaki don an ce Mahadi ma ya daɗe a duniya? Su mahadin su kenan. Mun gane wannan. Don Mahadi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari fa zai zo na sunna, shi wannan ba a ma haife shi ba. Mun gane, da haka ba wani abu ne da an riga an haife shi tun wancan zamanin kuma yana nan yana jira ba, ba haka ba ne. Shi ba a san Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mana daga cikin zuriyar Hassan zai zo daga zuriyarsa, kuma sunansa Muhammad dan Abdullahi, ba Muhammad dan Hassan ba. Mun gane? Kuma sannan Allah maɗaukaki a dare ɗaya zai gyara shi. Da haka ba wannan wanda za a san shi tun yana kankani an gane wannan shine Mahdi a ita bin sa, ballantana har a ɓoye shi ana tsoron wasu za su yi masa wani abu. Su a aqida su ne wannan abin, banda a sunna. Don haka dole ne tunda sun ce a ya ɓuya kuma shine zai zama Mahdi kuma ba mutuwa zai ba, kaga dole a ce ya daɗe har yanzu yana nan da rai. In za a yadda ya daɗe da rai, za a yi mamaki. To in za a yi mamakin shine suka kawo rayuwar irin waɗancan mutane da suka daɗe, ko a ce misali ga annabi Isa, ai yana sama a gurin Allah bai mutu ba, sai zai kuma dawo ƙarshen zamani. To me yasa kuka yarda da wancan ba ku yarda da wannan ba? Har muka yi magana cewa duk wannan abin da zaka zo daga ƙarshe ka tattara ka lura da shi shine su ce mana ai abin zai iya yiwuwa. Mu kuma dama ai ba mu saba da su akan abu zai yiwu ko ba zai yiwu ba. In ana zancen ikon Allah, menene ba zai yiwu ba? Zancen da muke yi wannan din an yi shi ko ba a yi ba? Mu ba mu da dalilin da ya nuna mana wannan Adam ɗin ma akwai shi, ballantana a ce abun ya faru gare shi irin wannan abu. Shikenan zance. Don haka kamar yadda Laraba suke cewa ne, athbutul arsha thumma nqush, ka tabbatar da al'arshin sannan ka yi abin da za ka yi. Ma'ana kenan, wa ya gaya mana, wa ya gaya muku cewa Annabi Khadir din yana nan da rai har yanzu? Ballantana ku ce i tunda Khadir yana nan shi ma da rai, to mahadin kuma yana nan da rai. Sai ce wallazi alaihi sa'irul ulama al muhaqqiqin annahu mata. In ya ce sa'iru al ulama, to dole zama al muhaqqiqin ko al muhaqqiqun ne abunku. Abinda sauran malamai al muhaqqiquna suke kai, annahu mata, shine al-Khadir ya mutu. Wa bi taqdiri baqa'ihi, in ma mun kaddara cewa yana nan ya wanzu, yana nan da ransa, falaysa huwa min hadhihi al-ummati, to shi baya cikin wannan al'ummar. Don haka faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce babu wanda zai wanzu a wannan al'ummar, mun ga cewa min hadhihi a wannan al'ummar a samu wanda zai kai wani lokaci ya shekara 100 ta wuce yana nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba zai yi ba ko? To kuma to shine malamin shi yake cewa to ai shi Khadir ma ba dan wannan al'ummar ba ne, don haka wancan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bata shafe shi ba, in ma mun ɗauka cewa yana nan din. Wali hada, shi yasa yujadu kathirun min al-kadhabina min al-jinni wal insi, akwai da yawa daga cikin makaryata daga aljanu da mutane, mimman yadda'i annahu al-Khadir, daga mutumin da zai zo ya da'awar cewa shi ma Annabi Khadir ne. Ana samun wannan ko? Musamman ka karanta littafan sufaye da yawa za ka ga irin wannan. Wannan sai wannan ya haɗu da shi, wannan ya haɗu da shi, wani ma ya zo ya ce ai shi ne. Sai a zo gun wani sufi sufi, jahili jahili, ko da ke an ce jahili jahili ba yawa jahilcin kenan ko? In an ce jahili jahili ba babban jahili ba ne. In aka samu wani babban jahili sai kawai mutum ya zo masa da wata sifa, daga an yi magana ce a ni ne Khadir, ai Halliru ne ya zo maka. Shi kuma sai ya yadda da cewa shi din ne, sai ya faɗa masa wata magana, nan ko aljani ne ya zo ya halaka shi, ko kuma ɗan damfara ne ya zo ya ci da bami, kamar da ake cewa. Ya ce yadda yi annahu al-Khadir wa yadhunnu man ra'ahu annahu al-Khadir, kuma wanda ya ganshin sai ya zaci cewa eh shine Khadir din. Yace wa fi dhalika min al-hikayati as-sahihati allati na'rifuha ma yatulu wasfuha huna. Ibn Taymiyyah ya ce wallahi daga cikin kissoshi ingantattu da mu muka sani, yana nufin shi ya san su da kansa, akwai abin da inda zai wasafta mana to zai ɗau lokaci, zai tsawo. Ya ce wata rana wani ya zo ya ce kaza, wani wata rana wani ya zo ya ce kaza. Amma mun bi waɗannan irin abubuwan a cikin Alfurqan ko? Yawa, da yake faɗin wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza. Kuma duk dama yana cikin abubuwan da sufaye da Shi'a da makamantan waɗannan waɗanda suka karkace daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka makalkale harkar Annabi Khadir. A gun sufaye sun fi sha'awar a ce Khadir waliyi ne ba annabi ba. Mun taɓa wannan zancen. Domin in aka ce waliyi ne ba annabi ba, su kuma abin da suke so shine ga annabi ya san abin, ga waliyi ya san abin da annabi bai sani ba. Ashe kenan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin duniya za a iya samun wani waliyi a zamanin manzon Allah sallallahu, ma'ana a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san wani abin da annabi ma bai sani ba. Inda su ƙofar da suke so su buɗe wa shehunai ke. To wannan irin abubuwan duk suna nan cikin ƙarerayin masu irin waɗannan abubuwa. Shi yasa yake cewa akwai kissoshi da muka sani da yawa, da zama za mu ba ku labari da zai ɗau lokaci sosai. Yace wa kadhalika al-Muntazar Muhammad ibn al-Hasan, haka nan shi wannan al-Muntazar din Muhammad ibn al-Hasan, fa inna adadan kathiran minan nasi, da yawa daga cikin mutane, yadda i kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikin su yana da'awar annahu Muhammad ibn al-Hasan. An samu wannan abun a tarihi ba ɗaya ba. Sai a zo gidan 'yan Shi'a saboda jahilci, wannan sai zo ce a shine yau shine Mahdi, shine Muhammad ibn Hassan ɗin nan da aka sani yau gashi ya bayyana. Ai makon da ya wuce mun zo da littafin wani malami da ya rubuta nasu da Shi'a ko abin nan al-liqa abin nan ko al-liqa al-mahdawi, al-liqa al-mahdawi, wato liqa'i haɗuwa da Mahdi, ya karkasa ta kashi kashi kuma ya ba da kissoshin labarai da yawa. Wannan ya haɗu da shi a wuri kaza, ya je wani shago zai sayi wani abu ya gan shi, ya gan shi a injin nika, ya gan shi a wuri kaza, ya gan shi a wuri kaza. Duk waɗannan abubuwan suna nan a ciki wato waɗannan wurare, kuma da'awa ake. Wani ne zai zo ya ƙarya Ko mutum ko aljan, don ya ƙara ruɗa su. Dan idan mutum ya karkace, aljanu suka zo su iya ƙara ruɗa shi, ko kuma ɗan damfara da yake son kuɗi ya amfani da wannan da'awa, tun da mutanen a ruɗe suke, kawai so suke ina Mahdi, ina Mahdi. Duk wanda ya zo ya ce musu Mahdi, ya nuna musu tsoron Allah da wani alamu dai irin nasu, shikenan sai su yadda da shi, kuma sai ya samu abin da yake so ya samu a gunsu. To sai minhum man yuzhiru zalika li ta'ifatin minan nasi, daga cikin su akwai wanda yake nuna irin wannan abin ga ta'ifa, wani yanki daga cikin mutane. Wa minhum man yaktumu zalika, akwai kuma wanda suke boyewa, ba sa bayyanawa. Duka dai ana samu. Wala yuzhiruhu illa lil wahidi aw lithnaini, ba zai bayyana ba sai ga mutum ɗaya ko biyu. Asan suna da irin wannan dabarar, in ba sa so a ƙaryata su, maimakon su zo publicly haka a gaban jama'a a masallaci su bayani, sai a samu wani irin waɗanda garma garma mutane komai za su yarda da shi, sai a ɓuya da shi, sai a tsorata shi, ko a yi masa zancen ya ga wani mafarki ko makamancin wani, sai a ce to, sai wani ya zo ya ce to ai ni ne Mahadi, kaza da kaza da kaza. To shi kuma yadda sai ya zo gaban mutane ya kuka ya ce je ya ga Mahdi. Kuma su mutane suna jin ga wani aiko in ba inda in ƙarya yake ai ba zai kuka ba. Shikenan kuma sai a yadda an ga tsoho yana kuka, sai a gaskata duk abin da ya faɗa nan ko ƙarya ne, ko ƙarya aka yi masa ko kuma shi yake yin ƙarya. Duk wannan abubuwan an yi su a rayuwarmu ta wannan duniya ta wato inda aka samu yaudara iri iri. Sai ce wa ma min ha'ula'i illa man yadhharu kadhibuhu, babu wani daga cikin waɗannan sai dai sai ka samu cewa ƙaryarsa ta bayyana. Kama yadhharu kadhibu man yadda'i annahu al-Khadir, kamar yadda duk mutumin da ya zo ya da'awar cewa shine Annabi Khadir sai ƙaryarsa ta bayyana. To haka duk wanda ya zo ya ƙarya cewa shine Mahadin nan sai ƙaryarsa ta bayyana. Kuma banda ma wannan Mahadi Muhammad bin Hassan, kamar da shi Malam Ibn Taymiyyah faɗa, Mahadi Muhammad bin Abdullahi wanda manzo Allah sallallahu alaihi faɗa a hadisi, shi kansa an samu mutanen da suka yi da'awar su ne shi da yawa, kuma sai ƙaryarsu ta bayyana. Haka duk mutumin da ya wannan da'awa ƙaryarsa tana bayyana. Wannan shine ƙarshen fasalin. Kafin mu je fasali na gaba, wasu 'yan tambayoyi ne, la'alla ba zan ce za mu rufe wannan babin da shi ba, tunda babin yana nan ba mu ƙare ba, amma abin da yake gaba yana alaƙa ne da maganar da shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli ya kafa hujja da ita na hadithin da ya zo a cikin littafan sunna, maganar Mahdi. To la'alla ma iya barinsa zuwa darasi na gaba. Amma kafin wannan lokaci, wasu tambayoyi na hankali da daga cikin malaman sunna suke wa Shi'a cewa ya kamata su zauna su yi karatun tanatsu, su duba wannan tunanin ko waɗannan tambayoyin su ga ya za su yi da su. Ba magana ne na challenge ba, amma ana zancen mai hankali ya nutsu ya yi tunani ya wannan abun zai auku a addinin da an ce wanda bai yarda da wannan imamin ba kafiri ne har tashin alƙiyama. Duk mutumin da bai yarda akwai wannan imamin ba, bai yarda da shi ba, bai imani da shi ba, ko bai imani da ɗaya daga cikin ma imaman nan 12 ba, to ba musulmi ba ne. To ya za a yi kuma a samu irin waɗannan abubuwa wasu na tufka da warwara? Na farko, in ba ku manta ba, mun karanta a lokacin da muke magana akan kissar haihuwar ɗa ga Alhassan ibn Ali al-Askari, ko wane ne yake da labarin cewa akwai wannan ɗan? Shi uban shi ya kira gwaggwansa Hakima, ya ce ta zo gidansa za ta ga abin mamaki. Kuma aka ruwaito kamar da karanta daga littafin Ikmaluddin na Babawai al-Qummi, Ibn Babawai, cewa ta gani da idanta ga yadda aka haifi, ko kuma ta ce ta wayi gari ta ga wannan yaro. Tunda ko ita ko a ruwayar bata ce ta ga haihuwa ba, dan bata ce ta taya uwar yankan cibi ko makamancin wannan ba. Ita dai an ɗauke mata hankalinta, an ɗauke hankalin uwar matar ɗayar, sai kawai da suka buɗe idan su bayan hankalinsu ya dawo, sai suka ga jariri yana sujada. Shikenan, zai yiwu daga sama aka sako shi, amma ba dai ciki ba, tunda minti 30 kafin wani lokacin babu ciki. Mun fahimci wannan, mun ji shi. To ita Hakima, uban ya ce kar ta gaya wa kowa, sai ta ga an yi saɓani sai ta fito da labarin nan. Kaga ashe kenan al'umma kakaf babu wanda ya san an haifi wannan mutum. Wa ya fara faɗa?
Wanda ya fara wannan labarin fa kwata-kwata a duniya shine Uthman ibn Sa'id al-Amri, wanda ya buɗe ƙofar Babiya, wanda ya kafa wannan harkar ta samun kuɗi, cewa a kawo masa sadaka saboda Mahdi ya ce ai kaza, za a yi sadaka, za a yi kaza, za a yi kaza, ya karɓi kuɗin mutane. Har wani buhu da yake kamar buhun gishiri yake da shi a kasuwa inda yake zama, yana sa kuɗi a ciki. To shi ya fara gaya wa al'ummar duniya cewa Alhassan ibn Ali al-Askari yana da ɗa. To abun mamakin da ya kamata masu wannan aƙida su tunani a kai shine Ja'far ibn Ali al-Askari, ko kun san shi ko kuma ta Ja'far ɗan Aliyu, shi ma al-Askari, yau wanda suke ce ma Ja'far al-Kazzab, shi ɗan uwan waye? Ɗan uwan Al-Hasan al-Askari ne, wanda ake zaton ya haifi wannan ɗa. To shi Ja'far ya zo ya gaya ma sarkin gari a lokacin nan, ya gaya wa al'umma duk wanda suka san Al-Hasan al-Askari cewa Al-Hasan al-Askari fa bai baɗa ba, shi daga cikin gida yake. Kun gane wannan? Daga cikin gida yake, kuma ya tara matan Al-Hasan al-Askari duk suka yi idda, aka tabbatar da ba mai ciki. Kuyangarsa aka tabbatar ita ma bayan an tsare ta aka tabbatar ba ciki. Wannan duk labarin na cikin gida ne, shi yasa sarkin gari ya amince aka raba gado. Amin wannan zancen. To amma an ƙi karɓar wannan labari daga shiwa Ja'far, har ma aka kira shi maƙaryaci. Sai suka ce ai ba ma'asumi ba ne, tare da cewa babansa ma'asumi ne, ko shi ɗan ahalil baiti ne, ya gada, in ba ana gadon isman ya kamata ya gaje ta. To amma shi wannan Uthman ibn Sa'id al-Amri fa shi ba a cikin ahalil baiti yake ba, kuma shi ma ba masumin ba ne, amma an karɓi labarinsa akan abin da ba a gani ba. Ya kamata a yi tunani akan wannan lamarin. Kun fahimci wannan? Masu hankali suka duba suka ce kai mai tunani akan wannan harka ta shi da Allah ka zauna ka duba wannan lamari, ka yi tunani a kansa. Asalin duniya kakaf wanda ya ba da labarin an haihu wannan shine Uthman ibn Sa'id. Uthman ibn Sa'id nan ba Ahlul Bait ba ne, ballantana ya zama ma'asumi. Wanda ya ƙaryata ko an haihun nan daga cikin Ahlul Bait yake, kuma dan gida ne, kaninsa ne, ubansu ɗaya, shi ne Ja'far. An ƙi karɓar zancensa, an kore shi, an ce kazzab, an ce ba ma'asumi ba. To amma an karɓi labarin wanda kuma ya ci kuɗi akan haka. Allah sauƙi. Abu na biyu da ya kamata shi ma a lura da shi daga cikin tambayoyin da malamai suke yi, suna cewa wai Allah subhanahu wa ta'ala ya miƙar da rayuwar wannan bawan Allah ne don ceton al'umma, don kar al'umma su bata, shi yasa aka bashi ya daɗe, tare da cewa ba bai komai ba, bai zo da shari'a ba, bai ce komai ba. Amma a lokaci guda ba su yadda da an bar rayuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ta daɗe. Ko in akwai wanda ya kamata saboda tausayin al'umma da lutufin Allah da tausayin a bar mutane cikin shiriya, da sai Allah maɗauke bar mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ta rayuwa da shi har ƙarshen rayuwa. Ko ya ba a bar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta daɗe ba, sai aka bar wanda ba a ma haife shi ba. Kun fahimci wannan? Shi ma ai tunani akan wannan. Abu na uku, annal Hasan al-Askari, na'am, yawa ya kamata inda alheri ne barin rayuwar Mahdi ta daɗe, to wanda ya fi cancantar a bashi ya daɗe shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ya zo da wahayi, ya zo da Alqur'ani, ya zo da maganganunsa, hadisansa, ya zauna da sahabbai. Da sai a bar shi waɗannan abubuwan duk a ci gaba da yinsu har tashin alƙiyama, ya daɗe da shekarunsa. Shi kuma wannan bai zo da ƙur'ani ba, bai zo da hadisai ba, ba a gan shi ba, ba a haife shi ba, ba wanda ya taɓa ganinsa, ba a ji labarinsa ba, bai ce komai ba, amma kuma wai yana da amfani ga al'umma har an bar shi ya daɗe fiye da rayuwar duk wani ɗan adam a irin dai wannan zamani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, suna cewa innal Hasan al-Askari amara bi hajbi khabar al-Mahdi ma annahum yaqulun man lam ya'rif al-imama fa innama ya'rifu wa ya'budu ghayra Allah. Ko wannan ka'idar da suka faɗa kenan, ai kun ji, ba sai an fasara ba. Suna cewa Alhassan al-Askari, wanda suke zaton ya haifi wannan mahadin na ƙarshe, ya ba da umarni a ɓoye labarin. Ai mun ji ya gaya wa Hakima kar ta gaya kowa. Wannan ruwa ya ƙarya ce fa, wannan ruwa duk ba ba, amma dai su sun rubuta a littafin su, haka suke yarda da shi. Sun ce ya hana labarin ya fita cewa an haifan masa ɗa. Kun ga kenan al'umma ba su san akwai wannan imamin ba, tare da cewa sun ruwaito riwayoyi sun ce mutawatirai ne, cewa duk mutumin da bai san imami ba to ya bauta wa gunki, ma'ana yana bauta wa wani Allah ne in dai har baka san imami ba. Don haka duk mutumin da bai san imami ba ya mutu mitatan jahiliya, haka suka ambata. To yanzu duk al'umma kenan da ba su san an haifi wannan mutumin ba sun mutu mitatan jahiliya, haka ne? Yanzu su yan Shi'a za su yarda cewa sun mutu? Yanzu wane ne a cikin yan Shi'a da ya san wannan mahdi? Duk na faɗa mana wallahi, kuma ba ta wasa ba, ba magana izgilanci ba. Duk mutumin da ya faɗi ya ga wannan mutumin, wallahi tallahi ƙarya yake. A yaƙini na bincike, belief ne, magana ce kawai mun yadda, kowa kuma yake son ya yadda da wani abu zai iya yadda da shi, amma wannan ɗan adam ɗin ba a yi shi ba a duniya. Ni dai irin yaƙini na ke da ban sani ba ko ku kun yadda. Yau don haka tunda ku haka ne, ashe kenan duk wani ɗan Shi'a a zamanin yanzu zai mutu mitatan jahiliya dan bai san wannan imamin ba. To ne shi ma kamata a yi tunani a kansa. Almamaqani, wani daga cikin malamansu mai littafin Tanqihil Maqal, yana cewa duk mutumin da ya ce ya ga mahadi a zamanin gaiba, to wannan mutumin yana da martaba, martabar da take sama da martabar adala daruratan. Ma'ana duk mutumin da ya zo ya ce ya ga mahadi, to ya fi matsayin a ce masa wannan adali ne. Da da'awar ganin kawai ya fita daga cikin sauran mutane, ya zama babban adali ko fiye da adali, sufa adali kenan ko za a iya cewa. Yau to amma ku duba ku gani, wannan mutanen su ne suka kafurta waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wannan mutumin da ba a haife shi ba, wanda ya ƙaryar ya ce ya gan shi, ya fi zancen a ce masa adali. Amma ga wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaisa da shi, ya zauna da shi, ya auri yarsa, ya auri yarsa, suka yi tafiya, aka yi jihadi, ya yabe su, ya zo da Qur'ani, Qur'anin da ya ba mu labarin yan aljanna ne. A wurin mai Shi'a wannan kafiri ne, wannan kuma da ya zo ya da'awar ya ga mahadi, mahadin da ba a same shi ba, shi kuma ya fi ƙarfin a ce masa adali. Abin tunani ne ko ba abin tunani ba ne? Shi yasa in kana karanta abubuwa, akwai a karatun da ake cewa ku yi karatu between the lines ko? Ka karanta abu ka fahimce shi yadda ya kamata, to shine zaka iya naƙadinsa. Don su suna faɗin waɗannan abubuwan ne ba su yi tsammani wani zai zauna ma ya tunani a kai ba. Cewa lokacin za su koro babi su ce falalar waɗanda suka yi da'awar sun ga mahadi, ba za su tuno wancan abun ba. Sai su duk wanda ya ce ya ga mahadi nan to ai yana da wata daraja kaza da kaza da kaza, amma sun manta su ne suka ce waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su kuma kafirai ne ba. Ko ba haka ba ne? Allah ya kyauta. Abin da za mu iya tsayawa a kansa ina cewa ya quluna innahu ghaba, suna cewa wannan mahadi wai ya ɓuya khawfan min al-qatl, dan tsoron za a kashe shi, cewa shugabanni azzalumai za su kashe shi. Tare da cewa ya kamata a yi lura, iyayensa sauran a'imma tun daga Ali, Al-Hassan, Al-Hussein, Zain al-Abidin, Al-Baqir, ko Ja'far Sadiq, Musa ibn Ja'far, Ali ibn Musa, Muhammad ibn Ali, Ali ibn Muhammad, Al-Hasan al-Askari, su 11 kenan ko? Gaba ɗayansu babu wanda aka taɓa cewa ya ɓuya don tsoron azzalumai, kuma ya zauna da waɗanda a gurinsu har yau azzaluman ne, ko? Haka ne ko ba haka ba ne? Dukkaninsu sun zauna ƙarƙashin daular Umawiyya. Duk khalifofin Banu Umayya sun yi zamani da wasu daga cikinsu. Duk khalifofin Banu Abbas sun yi zamani da wasu daga cikin a'imman nan.
Amma duk cikinsu babu wanda ya taɓa zuwa ya ɓuya a rami ya ce yana tsoron za a kashe shi. Kuma ramin nan a garin da waɗannan mutanen suke, wanda in sun so za su iya cewa a tono shi, ko? Ai mun fahimci haka. To ba a samu waɗannan ba, sai shi wannan za a zo a ce yana tsoron a kashe shi, kuma yana yaro ƙarami shekara 2, shekara 3. Wanda mana tausayi ne zai nemo yaro ɗan shekara 2, ɗan shekara 3 ya kashe, bayan ku ga manya waɗanda wasu ma daga cikinsu an zo an ziga su su juyin mulki, wasu ba a kashe su ba. Kuma wannan haka wannan abun ko dai ya tabbatar da ƙaryar wannan labarin ya zama surkulle, ko kuma ya zama dama aslan kamar da muka ambata, wannan mutumin dama sam sam ba a yi shi ba, yau ba a yi shi ba, ko kuma ya zama waɗancan mutanen to ba azzaliman ba ne, domin da azzaliman ne to ya kamata a ce iyayen suka fara kamawa suka ce da ƙila ma ba a haife shi ba. To amma ya za a yi yaro ɗan ƙarami shekara 2 yana yaye fa kenan lokacin daga yaye kawai a ce a ɓoye shi a rami, ba tausayi ba komai. Su kansu iyayen ya kamata a ce sun tausaya masa. To Allah dai ya kyauta. Wannan ina faɗin wannan abu ne don kira ga mai hankali wanda Allah maɗauki jarrabe shi da wannan bala'i, Allah sa ya tunani ya ga cewa hakikatan ba zai yiwu Allah Maɗaukaki ya haɗa mu da wannan abun, da wannan khurafar. Mun san khurafa, myth, abinda ba shi da asali, tatsuniya, a ce da ita za a haɗa mu, ita ce ibadar mu, ita ce aƙidar mu, wanda bai yarda da ita ba kuma ma har a kira shi kafiri, har ya zama ya cancanci shiga wuta akan abin da babu, ba shi da asali, babu shi. To Allah ya tsare mu. A wannan kenan iya abubuwan. Akwai littafi da la'alla zai in kuka same shi za ku ga irin waɗannan tambayoyin na hankali. Ina jin na taɓa gaya mana shi ƙarami haka, as'ila qadar shabab shi'a ila al-haq, wanda aka samo shi daga maganganu ne irin su na Ibn Hazm, wasu anan min hajji sunna aka ciro su na Ibn Taymiyyah. Shi Malam Suleiman Al-Kharashi ya har haɗo su daga wasu tattaunawa da aka yi da 'yan shi'a a intanet, tattaunawa haka ta debate da irin waɗannan abubuwan, ya tattaro waɗannan abubuwa na hankali. Kuma yana daga cikin manyan abubuwan da a zamanin yanzu za a yaɗa su su amfanu fiye da kawo nassi ta wani wuri. Ban ce wai sun fi nassin muhimmanci ba. Yawa, nassoshin Ƙur'ani da hadisai ba abin da yake kai shiriya, yake kaiwa zuwa ga shiriya irinsu. Amma ga jahili wanda bai san kimar Ƙur'ani ba, bai san kimar hadisi ba, to wannan hanyoyin hankalin ya fi amfani. Ka kamar mutumin da yake ba musulmi ba ne, ba za ka zo kare masa hujja da Alƙur'ani ba, ko? To haka shi ma wanda yake jahili ne mai wannan harkar ta shi'a, ba karatu ne ba, ka bi masa ta wannan hanyar hankalin, an ɗora ko akan kaza, an ɗora ko akan kaza, amma baka tunanin kaza, baka tunanin kaza. Na'am, suna da hanyoyi na kakkaucewa duk abin da za a faɗa, amma kuma duk da haka akwai abin da irin wannan abin ke yi na amfani. Kowaye mutum dai mai hankali ya ji abin da zai buga masa zuciya akan aƙidarsa, to ko dai ya hana shi bacci, in ya koma gida shi kaɗai, ko ya yi wani abu na ƙoƙarin ya ƙaryata, to shi da kansa zai tunani shi, to wannan abun fa ga yadda yake. Kuma ana samun waɗannan abubuwan a mutane suna ambatawa. Shi yasa za mu ga a labaran yanzu da wasu suka karanta waɗannan abubuwan suke ƙaryatawa. An samu daga cikin malaman shi akwai wani ɗan majalisar Iran da ya fito yana da'awar cewa ai Mahadin ma ya bayyana kwanan nan, har aka tsare yana to ai na ka gan shi kaza da kaza, duk irin wannan da ƙarerai. Kaga in ya riga ya bayyana, to ai shikenan kuma sai a zo a tattari gindinsa, sai a tafi shirya, a samu shirya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya tsare mu, ya sada mana. Lokaci ya ƙare? Na? Biyu? To ai shikenan. Fasalin da zamu sai mu tsaya haka. Sai fasalin mu na gaba fi ibtali ihtijaj ar-rafidi bi hadith al-mahdi. Za mu tashi akan abin da ya shafi kafa hujja da yi da hadithin Mahdi wanda ya zo a cikin littafan sunna. In Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu darasin mu na gaba, akan sa za mu tashi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ilimi mai amfani, ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa zukatanmu wuri guda. Allah ya ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Allah taimaki addinin musulunci da musulmi. Duk abin da zai taɓa musulunci da musulmi, ya ɓata su, ya lalata lamarin musulunci da musulmi, Allah ya lalata wannan abu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da makircin masu makirci a kansu. Allah ya haɗa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wuri guda, kuma bisa hanya da fahimta da manhaji da tafarki irin na manzon Allah ɗin Sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad.
الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة.